ولله الأسماء.
والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shirin namu na mafi kyawun sunaye, inda muke tattauna sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, muke faɗin ma'anarsu da yadda suka zo a cikin littafin Allah mai tsarki da cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A cikin shiri na farko mun yi magana game da ka'idodi manya-manya game da fahimtar sunayen Allah. Muka ce ka'ida ta farko shine sunayen Allah dukkaninsu mafi kyawu ne. Ka'ida ta biyu muka ce sunayen Allah tauƙifiya ne, watan ba wanda ke iya raɗawa Allah wani suna da ba Allah ya kira kanshi da wannan sunan ba. Ka'ida ta uku muka ce sunayen Allah ba wanda ya san iyakarsu, amma cikinsu akwai 99 wanda ya kiyaye su Allah ya mai alƙawalin aljanna. A cikin shiri na biyu mun yi magana game da sunan Allah Allahu. Daga baya muka yi magana game da sunan Allah Ar-Rabbu, muka yi magana game da sunan Allah Al-Hayyul Qayyum, muka yi magana game da sunan Allah Al-Malik Al-Malik, muka yi magana game da sunan Allah Al-Khaliqu, Al-Bari'u, Al-Musawwiru. Dukkanin waɗannan mun yi magana game da su a cikin shirurukan da suka gabata. Yau zamu, wannan shine shiri na 10, kuma yau za mu yi magana game da sunan Allah Ar-Razzaqu. Sunan Allah Ar-Raziqu da Ar-Razzaqu ya zo cikin Qur'ani da yawa. Ma'anan shi shine mai azzitawa. Ya fi zuwa cikin Qur'ani da Ar-Razzaqu. Inna Allaha huwa Ar-Razzaqu dhul quwwatil matin. Warzuqna wa anta khairur raziqin cikin suratul Ma'ida. Wallahu khairur raziqin. Watan ya fi zuwa da Ar-Razzaqu, wanda yake mai yawan azzitawa. Allah, wannan sunan yana nuna Allah shine mai yawan azzitawa. A shirurukan da suka gabata mun yi Alkhaliqul Bari'ul Musawwir, wanda ya halitta, ya kage halitta, ya suranta. To abin da aka halitta yana buƙatar abin takalifi na yau da gobe, shine sai Allah ce mana shine Ar-Razzaqu, ai Allah shi ke azzitawa, kuma azzitawa komai yana azzitawa. Kame da Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wata dabba da ke bayan ƙasa, duk abin da ke tafiya bayan ƙasa face Allah ke azzita shi. Gaskata haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana law tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra. Da kun dogara ga Allah gwargwadon yadda ya kamata a ce an yi tawakkuli gare shi, an dogara. Wata dogaro ga Allah shine ka fita nema kuma ka tabbata Allah ke bayarwa, ba ka yi zaman ka gida ya kasance ba ka fita ba. Sai Annabi sassa ce la razaqakum, da Allah ya azzita ku kama yarzuqu at-tayra, kamar yadda Allah yake azzita tsuntsu. Watan Allah shi yake azzita tsuntsaye. Yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Allah shi ke shimfid arziki ga wanda ya ga dama na bayi ne, kuma Allah shi ke jimƙewa. Wanda kaga yayi kuɗi, yayi arziki, yana da dukiya, yana da gidaje, yana da motoci, daga Allah ne. Wanda kaga bai samu ba, shi ma daga Allah ne. Shine yabsutu rizqa liman yasha'u, yana shimfiɗa arziki ga wanda ya sha'u ya ga dama, ba yuhibbu yake so ba. Don haka alamar mutum yana da arziki ba alama Allah yana son shi ba ne. Mutum yana da talauci ba alama Allah yana son shi ba ne ko yana ƙin shi. Yana da arziki ba alama Allah yana son shi ba ne ko yana ƙin shi. So da ƙi na Allah sai dai a same su ga ayyukan mai kuɗi ko ayyukan talaka. Zai yi kana mai kuɗi kai wasu ayyuka da Allah yake so kuma Allah ya so ka. Zai yi kana talaka kai ayyuka da Allah yake so, Allah ya so ka. Zai yi kana mai kuɗi kai wasu ayyuka da Allah baya so, Allah ya ƙi ka. Zai yi kana talaka kai wasu ayyuka da Allah baya so, Allah ya ƙi ka. Amma shimfiɗa arziki da riƙe arziki yana yi ne ga wanda ya ga dama, ba ga wanda yake so ba. Yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Me fa'idar sanin sunan Allah Ar-Razzaqu? Kamar kowane sunan Allah da ya gabata, muna faɗin Allah yana cewa ni ne wane, ya faɗi suna ne mafi kyawu kuma ya alakanta shi da to a bauta mai, tun da shi kaɗai ke da wannan sunan, tun da shi kaɗai ne Alkhaliqu, tun da shi kaɗai ne Albari'u, shi kaɗai ne Almusawwir, to shi ɗaya cincinci a bauta mai. Haka ma shi ma Ar-Razzaqu. Allah ya ba mu labari cikin suratul Baqara, ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an wa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ya ku mutane, ku bauta ma Ubangijinku da Ubangijin wanda suka zo gabaninku domin ku samu takawa. Shine wanda ya sanya muku ƙasa a matsayin shimfiɗa, ya sanya muku sama a matsayin rufi.
Ya saukar da ruwan sama, ya arzita ku ta hanyar wa'annan ruwan sama da kayan itace. Don haka fala taj'alu lillahi andada, ka ku sanya ma Allah wasu abin kira wanda kuna kiran Allah kuna kiran su. Saboda me? Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan, ka ku sanya ma Allah abubuwan kira. Haka a cikin suratu Zumar Allah yana ba mu labari, da cikin surori da yawa cikin Qur'ani Allah yana ba mu labarin cewa shi kaɗai ya cincinta a bauta ma, tunda shi yake ba da arziki. Akwai wata fa'ida da take ta'allakuwa da suna Allah Ar-Razzaqu, shine kuma tunda ka san Allah ke arzitawa, to kai ma ka ciyar. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu min tayyibati ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Ya ku wani kuka imani, ku ciyar daga mafi kyawun abin da muka azzata ku. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Don haka Allah yana kira cewa ku azzata tunda ni nike baku, ku bauta min ni kadai. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibati فرزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله أحسن الخالقين هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. In Allah ya ambaci suna ne na Ar-Razzaqu, sai ya ce to ku bauta mai shi kadai. Don haka wani wuri kuma in Allah ya ambaci cewa shi ke azzata ku, sai ce to ku ciyar. Don haka fa'idar sanin suna Allah Ar-Razzaqu shine musan shi yake azzata mu, musan shi yake azzata kowa, kamar yadda Annabi ya ce da tsuntsu, kamar yadda Allah ya ce ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Sannan musan mu bauta mai shi kadai, domin ya gaya mana cikin suratul Baqara shi ya azzata mu, wala taj'alu lillahi andadan. Sannan mu ciyar daga abin da Allah ya azzata mu kafin ranar da arzikin ba zai mana amfani ba, kamar yadda Allah ya gaya muna wajaje daban-daban cikin suratul Baqara. Don haka mu san sunayen Allah kuma mu yi amfani da abin da suke koya muna. Sai mun haɗu a wani shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.